Mace mai zagin miji da wulaƙanta miji da rashin godiyan Allah. Sunana Fatima Jibrin, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon bidiyon mu na yau. Yau na ɗauko wani al'amari ne mai girma. Mata, mata, mata. Na kira mu mata sau uku. Akwai abubuwan da muke yi wanda bai kamata ba. Na farko dai, duk wanda zamantakewa ta haɗa ka da shi tun a farkon fari, soyayya ne da yarda da ƙauna da kuma jin cewa za ka iya zama da shi har ƙarshen rayuwanka. Abin da ya kamata kenan kafin a ce ma an yi auren. Me yasa idan aka yi auren daga baya za ki ɓullo da wasu hali na rashin mutunci, zagin miji, rashin godiyan Allah? Ko da kin auri mijin nan yana da wadata, akwai lokacin da za ki zo ki aure shi zai zo ya zama fa ba shi da wadata. Don duk ɗan adam da kika gani yana cikin jarabawa, ƙila ta nan ne Allah ya jarabce shi. Ƙila kuma ke ɗin ma da yake auren ki jarabawa ne a gare shi. Saboda me? Yana miki hidima ba ki godewa. Sai ki duba ki gani, akwai na ƙasa da ke, akwai mata da yawa da suka fi ki wahala kuma ba su yi irin halin da kike yi ba. Mace ta zauna ta buɗe bakinta da aka tsaga mata shi domin zikiri da kiran sunan Allah da karatun Ƙur'ani, amma ta buɗe shi ta zagi miji. Ke ba kya jin kunya? Ba kya jin kunyan Allah? Wannan ba al'adan Bahaushe ba ne. Al'adan Bahaushe shine tawakkali. Tawakkali da godiya ga Allah. Akwai takwarorinmu da za ku gani, su suke ma mazajen komai, su fita su nema su sha wahala, su dawo su dafa, sai ma sun duƙa kuma sannan su ba miji. Ke kina duƙa ma mijinki? Wata ma ko gaisuwan safen ba ta yi, in ma za ta gaishe shi a tsaye ƙiƙam. Ina kwana? Baki mai wannan biyayyan ba, amma kin iya buɗe baki ki zage shi. Wani irin rashin tsoron Allah ne wannan? Ki dinga wulaƙanta mijinki. Duk me yake kawo wannan? Wasu kuma kishi ne yake sa suke yin wannan ɗabi'an wanda da ba haka suke ba. Kishi halal ne, abu ne mai kyau mace ta yi kishin mijinta. Amma fa idan kishin ya wuce yadda kuma ake tunani da har zai sa ki wulaƙanta mijinki, ya zama ba kishi ba, ya zama rashin hankali. Babu macen da za ta so ta wulaƙanta mijinta in dai har tana da hankali. Ba kishi ba, ko da mahaifiyarki ne, in akwai aure a tsakaninku ya aura, bai kamata ki wulaƙanta shi ba. Darajan wannan auren nashi da yake kanki. Duk fa namijin da ya ɗauko ka ya kawo ka gida ya rufa maka asiri. Ya rufa maka asiri, ke ma kuma kin rufa mishi asiri. Saboda menene? Kar ku ce wai na ce ya rufa muku asiri, kun rufa ma juna asiri. Akwai ɓangaren da shi zai rufa miki asiri, ciyar da ke, baki wurin zama, sutura, yanda zai yi da ke, ke kaɗai kike a gaban shi, ke ko ƙila in kun yi yawa ne ku huɗu, ba za ku taɓa wuce hakan ba. A gidanku yara nawa babanki yake da shi? Kina samun kulawan da kike samu a wurin miji a wurin babanki? Ba duka ba ne, ba zan ce ba a samu ba, ba duka ba, amma sai idan uba yana da shahararren kuɗi shi ne za ki samu irin wannan kulawan a wurin babanki. Kuma duk kuɗin shi akwai fa kulawan da dole miji ne zai baki, babanki duk sanda yake miki bai isa ya baki shi ba.
Dole haka ne. To ko dan wannan bai isa a girmama maza ba, bai isa a ga darajansu ba, a ga mutuncinsu. Har wani waƙa wai zaka ji Hausawa suna cewa mace mai zagin miji in ta je lahira wala kiri na jira. Ke kiran wala kirin nan ma bai isa ba. Duk an iyayenmu ko in ce kakanninmu sun ƙirƙiri irin waɗannan abun ne don fa a tarbiyyantar da yara. Saboda duk inda kika ji dai an ce mace mai zagin miji wala kiri na jiranta in ta je lahira, ke kin san ba abu ne mai kyau ba. Saboda ki guje ma jiran wala kirin nan, za ki guji zagin miji. Amma sai a yi biris fi sabilillahi. Ka ga mace ta tsaya a kan mijinta tana zazzaga mai masifa, tana zazzaga mai bala'i. Wata ya ciyar da ke, ya ciyar da 'ya'yanki, wanda 'ya'yan ma ba fa shi ya haife su ba, na wani gida ne ya karɓa saboda yana son kwanciyan hankalinki, ya biya miki buƙatunki, ya miki tarbiyyan yaranki na wani mijin na baya wanda ba nashi ba. Amma wannan ba zai sa ki daraja shi ki mutunta shi ba fi sabilillahi. Wannan ba zai sa ki daraja shi ki mutunta shi ba. Maza nawa suke yin wannan a rayuwa yanzu? Ba na cewa babu, akwai na Allah. Wata zaka ga an mata wannan gatan amma bata gode ba. Idan ta tashi rashin mutunci zaka rantsi da ɗin duniya bai taɓa yi mata wani abu na abin alkhairi ba. Wanda inda ya bakki da 'ya'yan nan da ke da su kila yawon bara za ku yi. Amma ya ce a'a ki zo, ya baki wurin zama, ya baki masauki, ya kwashi 'ya'yan nan suka zama kamar nashi, ya sa miki su a makaranta, ya kula da tarbiyyarsu. A'a wane ka yi kaza, haka shine daidai, haka ba shi ba ne daidai. Ya zama uba. Kun san in ba matan Bahaushe ba, in matan wani ƙabilan ne ba matan ƙabilan Bahaushe ba, kwanciya za ta dinga yi mijin nan yana taka ta ba za ta damu ba, saboda tana duba wannan alherin da ya yi mata. Amma ke ki sa ƙafa saboda wannan ƙila saboda ya miki kishiya ko zai miki kishiya, ki tada hankali. Duk wannan alkhairin da ya miki ki rufe ido, ki zage shi, ki zagi iyayen shi, ki zagi ƴan uwan shi. Duk tarbiyyan da iyayenki suka yi miki kin watsar saboda kawai za a yi miki kishiya. Wannan wani irin rayuwa ne? Da fatan za mu gyara, mu duba, mu dinga cizawa muna hurawa, mu dinga tuna alkhairan da mazajen nan fa suka yi mana a baya. Akwai wanda wallahi tallahi ya fi ƙarfin wulaƙanci ko da ba kya tare da shi, saboda ya miki abin da ‘'yan uwan.